أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يفوق ويعلو ويفضل حمد الحامدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. قال الله تعالى: وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Bayan haka, ‘yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama, ɗaukacin ku a duk inda kuke, masu kallo a daidai wannan lokaci da wanda za su biyo baya, ina mana sallama irin ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Za mu ci gaba da zama karo na biyu kan wancan batu na jan kunne ga samarin faira na jihar Bauchi, waɗanda ko da yaushe ba su da katangar haikewa, ba su da batu illa na Maulana Amirul Wa'izi. Kar mu manta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkanin wanda ya ga ana cutar da bawansa, wato ana cutar da bawan Allah, ana kunyatar da bawan Allah, a bigiran da mutum zai iya ba da kariya sannan ya gaza, ya ƙi ba da kariyar, face Ubangiji ta'ala shi ma zai bar shi cikin garari da ɗimuwa da tashin hankali a bigiran da yake neman ɗauki da agaji na Ubangiji ta'ala. Don haka a gurguje zan ɗaura insha Allahu ta'ala. Dama waɗannan samari su uku suka yi wannan zaman wanda na gini wannan jawabai da tsokaci da jan kunne a kai. Mun saurari na farko, insha Allah ta'ala za mu saurari na biyu, wanda shi kuma na biyun nan za mu ji inda yake faɗi cewa ai su ne daman suka ba wa ‘'yan izala ƙofa akan Maulana Amirul Wa'izin, su suka buɗe ƙofar, shi isa aka zo aka taraddaradde, aka ta ƙoƙarin kutungwilar da za a yi da makirce-makircen da za a yi, aka yi maja, aka yi ƙulle-ƙulle, har aka kai ga inda aka kai, zulman wa udwanan. To don haka za mu ji shi zai faɗa da bakinsa, sai duniya ta yi shaida. Don haka sun taya wajen urustawa Maulana Amirul Wa'izin, yau kuma suke gayyatar 'yan salafiya bayan sun watse, sun tarwatse, sun rabu da su, sun kawo musu sura, sun daka musu tsawa, sun musu garnaƙaƙi, har an hayo wasu daga Sokoto, wasu daga Borno, sun zo sun baza su. Yau kuma suke neman ɗaukin su, wayo wayo, ku zo yanda muka haɗe a wancan muka ba da ƙofa ɗan uwan mu sufi, ku zo nan ma da Allah ku mana ƙofar da za a kai danƙa da sura, gwamnati ta cafke Dutsen Tanshi wanda suke kiransa da Dr. Jaki. To za mu ji zai faɗa da bakinsa, su suka ba da ƙofa, manyan gari kenan. Na
Mu muka buɗe musu ƙofa, muka ce ku shigo ne da gaske za ku kare manzon Allah. Ku zo a haɗa ƙarfi, a haɗa ƙarfi. Domin in inna Allah la yu'ayyidu hadha ad-din walau bir rajul al-fajir. Allah zai ƙarfafa addini ko da ba da mutumin kirki ba. Muka kyautata zato, aka yi abubuwa tare. To amma wannan mutum da ya dage, ya zakalkale, ya zake, ya miƙe kafa akan mutuncin.
To, al'ummar manzon Allah, kun ji yadda suka ba da ƙofa akan Maulana Amirul Wa'izin, suka kirawo 'yan salafiya, duk da cewa 'yan salafiya fajirai ne, kamar yadda ya faɗa, Allah ta'ala yakan taimaki, yakan ba wa wannan addinin agaji ko da fajiri ne. In ji riwayar da ya karanta kenan. Wannan riwaya ta ce ko fajiri Allah zai amfani da shi wajen ɗaukaka addini. Don haka ‘yan izala fajirai ne, ana gayyatar su yanzu, su wa'annan fajiran su zo a yi amfani da su a bawa annabi kariya. To, daman masu hikima suna cewa gishil qulub yu'rafu ala faltatil alsun. Ha'incin zuciya akan san shi daga, ko akan gane shi daga sibil da bakan harshe ko na harasuna. To.
To gashi dai sabil da baka ta kai ta nuna cewa duk su suka tsara wannan abin da su aka yi kamar da yake faɗa. Ah, to menene suka ba da ƙofa? Yana nufin kenan da abin da aka yi wa Maulana Amir Wa'izina, kuma abin nan da aka masa kowa ya sani ƙarya ne, sharri ne, kuce ne, kutun gwila ce, tsarawa aka yi, kamar yadda shi Dutsen Tanshin ya gaya duk duniya ta ji cewa wannan tambayoyin da aka yi duka tsara su aka yi. Daman gabanin ma su faɗa Maulana Amir Wa'izina da wannan zaman kwana ɗaya washe gari Maulana Amir Wa'izi ne gaya duniya cewa fa tsarawa aka yi, domin Allah kuma ya bayyana karamar Maulana Amir Wa'izi ne, sai ya bayyanar da ita a harshen ɗaya daga cikin magautansa yana Bauchi Dutsen Tanshi, ya ce duk wannan tambayoyin da suka bi kifi suka yi, su wane ne lemo, su maɗatai duka, su shekekke Masa'udu, duka wannan sun yi su ne bisa tsari, bisa plan, kuma kowa ma ya ce ko ma waye aka ba, ma'ana ko jaki ne aka ba shi wannan tambayoyin zai iya yin su, kuma kowaye aka yi wa wannan tambayoyin bai da amsar su. Dan mutum ne kace ai wane ya zo nan hajaran majaran, ya ce yau wajen kwana 3 bai sha ruwa ba, haikan sai ka ce a kishirwa ke ji, ya ce bai sha, kai abin da ka hakaita bai sha ruwa ba, sai ka ce, sai wannan kuma ya ce a kishirwa ke ji, sai ce a ni ban ce kishirwa nake ji ba, ni dai na ce kwana 3 ban sha ruwa ba. Gashi an ganye yana magagi, yana buƙatar ruwan, amma an ce kishirwa yake ji, an faɗi ma'anar sifarsa ko an ba wa sifar da yake ciki suna, sai aka ce a'a wannan sunan ba shi ake nufi ba, ba a faɗe shi ba, a nemo a ina sunan yake, a ina ya faɗa. To don haka ka sani cewa karo na biyu ko mai gidanka ya faɗa siyasa ce cikin wannan abin da kake cewa wai ku zo kun ba da ƙofa an haɗu domin a ba annabi kariya. A'a, a ba annabi kariya ko a ba siyasa kariya? A dai ba wa siyasar duniya kariya, amma dai ba dai a ba wa annabi kariya ba cikin ƙoƙarin azabtar da ko ƙursta Maulana Amil Wa'izina, sai dai cutar da annabi. Wallahi duk wanda yake da retsan farce cikin wannan abin wallahi azzalimi ne, kuma magaucin manzon Allah ne, da dai baya san manzon Allah. Dan idan kana san manzon Allah ya kamata ka tattauna wannan batutuwan da ya tattauna, ya kamata ka bi su da bayani, ka faifaye dalla dalla, sanka sanka, ɗaya bayan ɗaya, cewa da ya kore annabi yayi fitsari a tsaye, a'a annabin nan daidai ne dan yayi a tsaye, sunna ce saboda kaza da kaza. Da ya kore annabi baya kallon mata, kai ka zo ka tabbata. Da ya kore cewa annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama bai gawarsa wal iyaz billah bata kumbura ba, bata tsike ba, kai ka zo ka tabbata. Gashi nan dai wannan shine abin da zaka yi. In ba haka kai ba, to wannan kawai kana cutar kanka ne, kuma kana zalunta kanka ne. Ina kuma nanata muku, kuma ina jan kunne akai, in dai har da gaske kuke ko haifafun ƴaƴa ne, to ta nan wa'atul buyuta min abwabiha, ku zo wa wannan gidaddaji ko wannan gida ka ta fare, ku zo masa ta ƙofa, kar ku zo ku hauro ta katanga. Wannan shine saƙon da nke bayarwa a takeice, kuma ban ba da wannan saƙon zuwa gare ka ba mai magana, sai dan ambatan Maulana Amirul Wa'izina da kai, da kuma ƙoƙarin jifansa da wannan kazanta wanda kai da waninka duk kun sani ƙarya kuke yi. Bai zagi manzon Allah ba, bai ci mutuncin manzon Allah ba, bai nufi taɓa alfarma ta manzon Allah ba sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Su magautan sun tabbatar da haka. Yau gashi nan Tijjanawa marasa jin tsoron Allah da ƴan Qadiriyya salafiya da ƴan salafiyya ta haƙiƙa da ƴan wahabiya da ƴan izala, kun wayi gari kuna tsine wa junan, kuna cin mutuncin junan. Yal'anu ba'dhum ba'dan wa yakfuru ba'dhum ba'dan, kuna zagin junan saboda me? Kun bar kan gaskiya. Kabiru ya zagi wancan, shi ma ya zagi danshi, tanshi ya zage shi, tanshi ya zagi wancan, yan salafiyan wannan Tijjaniya salafiya su zagi wancan, haka haka kuka wayi gari duk akan kadiyan Maulana Amil Wa'izina, saboda kun bar gaskiya. Sai da aka wayi gari hatta Professor Makari ba su bar shi ba, saboda yayi wata magana wanda duk da a cikin ta akwai kaikai, amma sai da suka zakke masa suka hau kansa.
Tijaniya salafiya ba su bar shi ba, ƴan izala ma ba su bar shi ba. An waye gari da gashi nan yanda kuka mayar da musuluncin a cikurkuɗe. Wannan kaɗai ya isa ya nuna muku cewa kun taɓa wanda Allah ta'ala da manzon Allah suke da kishi a kansa, shine Maulana Amil Wa'izin, ɗa ɗaya tamkar ya miliyoyi, biliyoyi, tiriliyoyi, wanda a yau babu ɗa irinsa kakaf a wannan sarari, wanda yake burge Allah, yake burge manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama da ƴaƴan ɗakin manzon Allah, wanda kuma yake yi da gaske ba wai da wasa ba. Wannan shine na gaya muku Dutsen Tanshi shi da kansa ga abin da ya faɗa. Babu yanda za a ko jakin ne aka bashi wannan ba zai. Ka ce mutum ya zo yana ƙoƙarin neman ruwa, ya ce kwanaki bai sha ruwa ba, ya galabaita, ka ce wani ishi ruwa ke, ya ce shi a ina ya faɗa, kawo min a ina, to ta yaya daman za ka kawo? Ta yaya za a kawo? Kalma ai ba aka ba, amma ka ce ma'ana, ya ce an nasabta wa annabi, an maida annabi kamar, ya ka ce su waye suka mayar, kuma ta yaya suka mayar, ina ma'anar mayarwa. Wannan shine magana ta masu hankali. Amma da kun ce ban kalma, wato ku kalma ce ta dame ku. In babu kalma ko me za a gaya wa annabi a gaya masa wadai da wannan tijaniyar taku. Tijaniya ko tijin haka ake Tijaniya, kun siyasantar da ita. Komai kowanne karo da doki zo, mu Tijaniya, mu yan Tijaniya, wai yanzu abun kunya har ku ne, wai komai ku ne masu magana, masu faɗa a ji a Tijaniya. Ko Allah ya tsare mu, Allah ya mana magani. To don haka wannan shine takaitaccen batu akan sai na ukun nasu, wanda shine in Allah yadda shi ma za mu ji maganar da ya faɗa, za mu bi shi shi ma sanka sanka da ke shi ya ɗan yi ta da ɗan tsayi, ya tsaya ya ɗan yi rawar daji akan Maulana Aminu Wa'izina, sashi shi ma mu bashi sako insha Allah ta'ala.
Yawan suka sake duba sai kuma yi tunani da abubuwa na biyu, kamar jawabin da Shalfate na farko shine yanda a tijjaniyanci mun kai da kai duk wanda ya zagi shugaba ya nasabta kansa da Tijjaniya. Na farko an ji labarin Abdul Inyas. Abdul Inyas ya yi magana aka yi sura da daga janabin manzo Allah, wanda ya nasabta kansa har da kama sunan shi Ibrahim a matsayin shi nasa ne. Haka muka yaki shi, mu muka kama shi, shehunan mu suka yi umarni, hasali Khalifa Ishaq Rabi'u Allah ya kafarta masa yi bayanin cewa duk wanda ya je da sunan wai ya zo ne ya bolin Abdul Inyas, to yana umarni hukuma ta kama shi, domin wannan shi kansa batanci ne ga duka Tijjaniya, sannan batanci ne mu masoya Annabi Muhammadu, sannan kuma nuna rashin gata ne ga shugaban halitta. Wannan kowa ya ji, kuma an ɗauki matakin da ya kamata ba tare da mutum ɗaya da sunan muryar Tijjaniya ya dafa masa baya ba. Mun yaki shi, ba ma san duk wanda ya soki manzon Allah, ayan nasu khallul hazla wa qu Muhammadan wa illa tawran ad-dahr jadda bara'i. Wannan da koyarwar Maulana Ibrahim ne, kar ku yadda ku mara ma wani baya ko da da wasa da sunna ɗaya ne daga cikin sunnonin manzon Allah.
To, kun ji zantuttukan da yayi, ya wato maimaita abin da ɗan uwansa na farko ya faɗa, cewa sun kama shi, wasu suka kama Abdul Inyas, sun kama shi, an to da kuka kama shi a yaushe, a ina, ko ka kai shi ina, da aka yi masa wannan irin hukunci, kuma yanzu yana ina, ina hukuncin? In kun kama shi kun sake, to ƙarya kuke yi, ashe ba a kashewa in an zagi manzon Allah, da ya kamata a kashe shi ko ya tuba. In dai kun kama shi an yi hukuncin da Allah ya tanadar da manzon Allah a yanda kuke faɗa na a kashe, to me yasa ba a yi ba wannan? In kuma an yi, a ina aka yi? In kuma ba a yi ba, to ashe wannan zance da kai ashe ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, ba daidai ba ne. Yanzu dai kake so wannan ya zama ma kariya dan kakkace Dutsen Tanshi ya zagi annabi a kama shi, sai a ce to ina batun Abdul Inyas wanda ɗan Tijjaniyan mu ne. Shi ma ɗan Tijjaniya ne, zance yana nasarta, ba wani zance nasarta, ɗan Tijjaniya ne. Tsamo tsamo yanda kake, tunda ba wanda ya yanko tikitinta, kuma ba ta ɗan wani gida bace. Waradan nan ne dai kowa kama yana yi, wanda ayo aka siyasantar aka canja al'amura baki ɗaya. Da haka mu muke tafiya idan mu wartsake, menene gaskiya, menene dalili cikin ta mu ɗauka. Mu da awam yanzu ba wai iya kaɗai kira ba ne zuwa ga ɗari, a'a, kira ne zuwa ga musulunci. Wannan shine jirgin da ya motsa ya jijjiga ya ɗebi al'umma marasa iyaka ta kowanne ɓangare, shine Ashabul Kahfi. Kuma ko da wannan Za ku gane cewa Maulana Amir Wa'izi na ƙwararren direba ne mai kira zuwa ga Allah ta'ala, dan shine wanda taragonsa babu wanda babu, kamar yadda manzon Allah ba wanda bai ɗibo ba. Duk wanda ya mika manzon Allah wuyan nan, baƙar fata, farar fata, jar fata, wane ne, kowa da akwai shi. Mai kowanne irin aƙida da ya ajiye zo ya bi, haka shi ma Maulana Amir Wa'izi na kowa akwai a cikin tarago, akwai Batijani, Bakadire, Bashi'e, Basalafi, da akwai har mukulisan ƴan salafiya. Kai shine wanda ya motsa hatta ƴan ƙalaƙata, ƴan ƙur'aniyuna, mu musu insafi, ƴan ƙur'aniyuna suka ce inda daman ana tace riwayoyin nan, ai su ma da ba za su yi nisa da su ba. To kaga kira na Allah wanda yake matso da kowanne musulmi kusa, ba wai korewa ba. Bashiru wala tunafiru, yasiru wala tu'asiru. Wannan ita ce kunarin karantarwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Sannan da kake cewa ka ja baiti ka ce Shehu Ibrahim ya ce ayan nasu. To a ina ya faɗi ayan nasu? Abin da yadda muka karanta a diwanin cewa ya aya nasu, ba ayan nasu ba. Yawwa, ba alifu lazim, kuma in ma ya tabbata dai ake aya nasu shine abin da ya tabbata, ba ayan nasu ba, babu alifi da lam. Ba ya annasu ba ne, ya nasu ne, aya nasu, aya nasu, ya ku mutane. Khallul hazala waqfu Muhammadan wa illa tarawni ad-dahra jadda baraki. To wannan riwaya, ko in ce wannan baiti na diwani, ka kalle shi, ka kalli Ashabul Kahfi, ka kalli Maulana Amir Wa'izi, sai ka ga yawa yake wannan kadamin na khallul hazala, ku bar wargi da wasa, waqafu, ku ba annabi kai tsaye, ku ba annabi kawai, gaba gadibin manzon Allah, kowaye annabi ya fi shi. Wannan salagan ɗinmu ne, kuma akan sa muke. Duba zikirai, mun fifita na manzon Allah, Riyadul Janna, al-azkarun nabawiyyah sahihya, mun fifita salati na annabi akan na kowa. Muna salatul fati, muna salatul sabiq, muna salatul nari, muna salatu kaza, duk mun yarda da su, amma muna fifita wanda ya fita daga tsaftataccen sharhin da ba wanda ya kai irin sa Muhammadin Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Muna fifita duk wani zikiri da ya fita daga bakin manzon Allah akan na kowanne shehu, sannan na shehannai su biyo baya. Wannan ita ce mu tafiyar mu ta Ashabul Kahfi warraqi. Duk wani abu na annabi, kuma mu ne wanda muka yadda duk wanda annabi ya tarfa masa albarka ya zama mai albarka, duk wanda annabi ya masa tofin alatsi ne to ya tashi daga aiki. Mu mun yadda da wannan tsarin na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Manzon Allah da ya ce Abul Gadiya da zai kashe Imamu Aliyu ashqal akhirina Uhmair samudan allazi aqara naqata wa daribuka ya Ali, mu mun yadda akan wannan muke. Duk wanda ya kashe Imamu Ali da nassin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsinanne. Mun yadda inda manzon Allah ya ce ammarun taqtuluhu alfi'atul baghiya yad'uhum ammarun yad'uhum ila aljanna wa yad'unahu ila an-nari. Mun yadda duk wanda ya tsaya a wancan barayin da babu dalili babu sababi, a wancan magaucin Allah ne, magaucin manzon Allah ne. Saboda me? Saboda shaidar da manzon Allah ba. Mu ne ai, mu ne kwabo da kwabo akan wannan baiti ai. Kallul hazala, ku bar wasa, yanzu mun bar duk wani wargi da wasa, kawai annabi muke bi. A ina annabi yake? Shi isa wata ran in Maulana Amir Wa'izi ne yana karatu sai a ji kawai dan shi a ne tsindin tsindin, saboda a nan gaskiyar take. Wani lokacin in yana karatu sai a ji shi kamar dan salafiya, saboda me? Anan gaskiyar take. Wani lokacin sai a ji tunjin tunjin cikin sufanci, saboda me? Anan gaskiyar take. Duk inda gaskiyar take, nahnu atba'ud dalil, aina ma mala nabi, aina ma mala namil. Inna ad-dalil al-mustaqim huwa alladhi fi al-ayi wal athari sah al-makhbar wa ata bi isnadin sahihin qad rawa al-asbat marfu'an wa bar al-muqbil qala al-ilahu aw ar-rasul Muhammadun siyama idha i'tabara fadhalika ajdar. Wannan shine tafiyar mu, duk duniya kuma ta san akan haka muke. Dan haka muke batawa da kowa akan annabi. Duk wanda zaka ji Maulana Ibn Wa'izi ne an raba gari da shi, to akan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Manzon Allah ya gabar, mutum yayi yamma maso kudu, kuma ya ce dole sai an bi. Wannan shine dalili. Dan haka wannan baiti da kaza ai ba a ko ina ke aiki ba illa Ashabul Kahfi, ba mabiyan wannan baiti illa Ashabul Kahfi warraqi. Dan haka mu ci gaba da shi ya duro inda muke buƙata.
Ya kasance yana zuwa gidan mu neman albarka. Ya kasance yana tafiya tare da mu wajen Kariya ga janabin shugaba.
A koma baya kaɗan.
Ya kasance yana zuwa gidan da kibabe ba wannan ba ne. A dai mafi saukin karanci dai an ɗauki mataki na barranta da shi. An yi haka, an yi irin Aminu Sharif, aka zo kan Abdul Jabbar. Abdul Jabbar ɗin nan ya kasance yana zuwa gidan da mu neman albarka.
Ya kasance yana tafiya tare da mu wajen wato kariya ga janabin shugaba, wajen abin da ya shafi kariya ga shehunai da sauransu. Amma da ya zama ya yi zaniya, an nuna masa danja da kusakuransa yake ji, wannan yasa aka fito aka barranta da shi, kuma muka rufe ido duk da cewa yana da asali cewa lallai babansa shine Sheikh Nasir Kabara. Sheikh Nasir Kabara kuma dukkanin Najeriya an san irin gudumawan da yi a ɗarikar Kadiriya ƙarƙashin tutar Shehu Dan Fodiyo, sannan kuma an san gidan.
To, al'umma masu saurari, kun ji dai abin da ya faɗa game da Maulana Amir Wa'izin. Ya ce Maulana Amir Wa'izin yana tafiya tare da su. Ya ce Maulana Amir Wa'izina an nunnuna masa bai gyara ba, sun nunnuna masa su manya ulama'u kenan. Kaga al'alimul allamatul fahamatul darrakatu, su suka nunnuna amma bai ji ba, bai yadda ba, bai gyara ba. Sannan kuma yana zuwa gidaddajin su neman albarka. To kaji babban bala'i shine wato wannan daskararren tunani cewa ɗan Tijjaniya ya fi kowa, dole sai ya shiga aljanna, ya fi dukkanin ɗan wata ɗariƙa, duk wata ɗariƙa dusa ne, duk wannan ita ce babban daƙiƙanci da duhun kai. In ji wa ya gaya ma, waye tsarkake wannan? Man qala hadha wa amman rawa dunaka hadha qabla an tasadda. Tijjaniya mu ka kai mu Tijjaniya ne? Wannan ai ba Tijjaniya ba ne, wannan duhun kai ne da daƙiƙanci ai. Dan haka abin da nake faɗa maka ana da kuke tafiya da Maulana Aminu Wa'izi na kaiwa, kai yanzu shekarun ka nawa gaba ɗaya? Maulana Aminu Wa'izi a wannan sahar yayi shekara 30 da wani abu. Yanzu a shekarun ka na san an cire 30 nawa ne. Kai da suwa kake tafiya da Maulana? Ku a suwa kuke tafiya tare da Maulana Aminu Wa'izi? Kuma daga nan za ku gane tafiyar da yake nufi suna kan aƙidin da Maulana Aminu Wa'izi, dan haka a nan ne suke sato maganganunsa ayo suke yin salafiyar radi. Kun ji da bakinsa magana da na faɗa a zama na ɗaya, ga ta a zama na biyu Allah ya kawo ta a subul da bakan shi wannan bawan Allah. Kun ji dai abin da ya faɗa. Taron nan da yake nufi fa ba wai ka faɗa da ka faɗa ba ne ko wata suhuba, a ana tare saboda yana faɗan abin da ake so. Sun kasa kare zikiri kaf kasan nan, an kasa kare rigimar cewa la ilaha illallah ga yanta zikiri ne ko ba zikiri ba ne. Sai Maulana Amir Wa'izina ta kai ta kawo har ya raba wa shi, ya raba tsakaninsa da Jabar, ya raba musu nikafani, ya ɗaukan sakali bayan yayi karatunta la ilaha illallah, la ilaha haka har gadan kaya na kwarmata hailala abdalu zikiri la ilaha illallah, la ilaha illallah, la shi ya yaki akanta. Kallan da ake shimfiɗa ma shi ya yaki akansa, riƙe tarbi yayi yaki akansa, yayi a fadake a duk wani abu da sufaye yau suke takama da shi, shine ɗagade da Najeriya ta yayi, wanda zai daka sura yayi gurnani a baje, ya daka sura a tattarwatse a baje, har ƴan salafiya su dinga gudu gidan matan aure suna aran kallabi da hijabai da zane suna ɗaurawa. Shi kadai a rubuce ita, a faɗake ita, sannan a zahiri ya ɗaukan sakali dan yaƙan magauta. Hoton da ayu suke juya suke cewa gashi wai malai yana ta'addanci, sun manta wannan fitar da hatta Maulana Aliyu Al-Harazimi rahmatullahi ta'ala alaihi sai da ce inda yana da ƙarfin da zai dafa masa a wani lokaci da sai ya dafa masa, amma saboda macuta ne, mai yaudara, maha'inta. Yau mu ƴan ɗariƙa har muna da wani baki akan Maulana Aminu Wa'izina. Tarbi ta kai ta kai kunya ake ji a ɗauka, wai har yau zaka je wai kuna kafaɗa, wai kuna tafiya tare. Wannan irin tafiya tare an nuna masa da kake magana, an nuna masa me kuka nuna masa? Mu zo ka nuna mana ga mu yau mabiyansa, menene abin da kuka nuna a wannan maganganun? Me kuka nuna? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hada tagwaye, ya ce zan ban muku Qur'ani da Ahlul Bait, aka ajje Ahlul Bait. Maulana Aminu Wa'izina ɗauko ya Nana ce dole sai an gama da su. Me abin da kuka nuna? Wannan kuskure ne, wannan ba daidai ba ne. To wane ne kuskuren ke? Wanda ya ce dole sai an hada, ko tun wanda farko ya bar wasiya sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam? Da kake cewa kun nuna, me kuka nuna? Abin da yadda za a nuna mana din yana nan gaba insha Allah ta'ala. A wani darasin zan ma lissafin su kaza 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 kaza, wanda duk in ba ta nan kuka zo ba to ba ku cika mazaje ba, kuna kawai ihu ne. Bayan har yanzu duk duniya ta gane ƙarya aka yi, ku ci aka yi. In ma za ku rufa wa kanku asiri, ku kama wani zancen, ku ji da ƴan izalan da suka zo suka zazzagi shehinnai, suka zazzagi manzon Allah, suka yi muku ko taɓe, suka zazzage ku, suka zazzagi iyayenku, ku ji da su, ku bar Daka ta Maulana Amil Wa'izina ya riga yayi gaba. Hasadul fata idh lam yanalu sha'awahu fal qawmu a'da'ul lahu wa hasudu. Wannan shine kawai hasada ce nan nagiggiya a zukata kawai ita ce. Sitira a gaba, littattafai a gaba, masallatai a gaba, aiki a ƙasa a gaba, wa'azi a gaba, rubutu a gaba, nasaba a gaba, larabci a gaba, sanuwa a duniya da shahara a gaba, komai shine kawai. Wannan ita ce matsala da haka bara mu magani. Ko kun manta abin da aka yi a Hadija, ƙaramin kofi da babban kofi, ƙaramin kofi da babban kofi, ƙaramin kofi aka sifanta manzon Allah da ƙaramin quality da super quality. Ko kun manta aka zazzagi annabawa, shine daka sura, ba ma annabi ba, sauran annabawa ma an taba daka sura ki. Idza kana al-anbiya awaman faman humul khawas. Wannan littafi ne da ya rubuta, idan annabawa sun zamto gama gari to su wane ne zababbu ke babban Allah ta'ala? Duk munafikai kuka ɓoye wa duniya kuka ce zagin annabi, wanda yake daka sura an taba iyayen annabi, a taba sabon annabi ya daka tsawa, a taba sauran annabawa ya daka tsawa, yau shine za ku ce ya zagi manzon Allah. Har ku ce ka nuna masa, to me abin da ka nuna? Sannan da kace yana neman albarka, Allahu akbar, da ka nemi tarihi. Yau yana bin gidan da ni, to wannan ita ce babbar cutar. Kai ka manta albarkar da take gidansu? Kai ka manta dan wane ne jikan wane ne? To albarkar wacce iri kuma a ina ya nema? Amma bara in baka misali da Bauchi. Lokacin da Maulana Amir Wa'izi ne fara zuwa Bauchi 2003 zuwa 2004, alif 2003 zuwa da ko zuwa alif 2004, da ya bayyana a nan ta ranar Asabar, ya yi kamfin Lahadi, sannan Litinin ya batta, yayi gurnani, ya korewa shehunan namu duk wasu wanda suka farnace su, yayi bayanai akan zikiri, halkar zikiri, da'irar zikirin nan ina ma aka santa, yan izala sun damu duniya akai. Shine zo dinga markar maraji'u da hadisai akan halaccin halkar zikiri. Idza marartum bi riyadil jannati farta'u, ila wa ma riyadul janna, qala hilaqu zikri, inna lillahi mala'ikatan sayyahina yatattabi'una majalis adh-dhikri fa idza wajadu qauman yazkuruna Allah ta'ala tanadaw halummu halummu ila hajatikum. Duk shi ya fito da wa'annan riwayoyin. Kuna ina batun kyalle ya fito da riwayar a sahihu Ibn Hibban, gashi nan dai. Lokacin da ya je Bauchi, suwa ya kai wa agaji, suwa ya kai wa madadi? To in madadi ne, to suwa ya kai wa? Ina kuma duk wanda suka gayyata da duk wanda suka sauƙi mafakinsa tijjanawa ne. Bawan Allah ya tashi ya je ya baza muku su dutsen tanshi din. Anan ne yayi wannan karatun na iyayen ma'aiki a gidan talabijin din da ake kiransa NTA, National Television Authority na Bauchi, 2003 zuwa alif 2004. Yau tun ana magana shekara 20, shekara 20 aka cire shekarunka aka cire 20 nawa ne suka yi shekara har kana cewa wai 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 kai wai kuna tafiya tare a wannan lokacin. Bayan ya tafi aka samu wasu wanda suka iya fitsara, shi dutsen tanshin ya dawo. Ka nemi tarihi baka san tarihi ba. Dutsen tanshin ya zo ya haura gaginsa shi ma a gidan rediyo cewa ai Malam Jabbarin ma tsoron sa ya ji ya gudu. Sannan aka samu wasu suka yi maganganu su ma a gidan rediyo a Bauchin, kamar su wani wanda ake kiransa Argentina da Bala Baba Karami, suka yi maganganu iya abin da za su iya yi, su Argentina, su wani Zubairu Madaki, suka yi maganganun da za su yi. Wannan ta sa aka aiki wa malam, malam ya kuma niƙar gari kwanansa 6 da komawa Kano ya kuma dawa. Kuma a wannan zuwan da ya Bauchi shine hatta Shehu Dahiru ya gayyace shi, a nan ne yayi masa jinjina har yayi masa kyautar abu guda uku. Na ɗaya, ya ɗauko Qur'ani ya bashi dan ya zamto likitan Qur'ani. Da haka in ce masa mannau alayka tilawatal qur'ani bal antal muniru likulli talin ar'asi. Sun ma gorin tilawa Qur'ani, yau kuma in dai tsage aya ne a faɗe ta yanda ya kamata, hankali da ilimi ya ɗauke ta ajita ta fitatarwar, sai dai kuma duniya ta jira ka. A fika tilawar, amma dole sai an jira ka fasa. Mannau alayka tilawatal qur'ani bal antar ra'isu likulli talin ko antal muniru likulli talin ar'asi. Haka nake faɗa a cikin kasidar da nayi wa Maktabatu Bahr al-Atlas. Ya bashi Qur'ani, ya bashi turare, sannan ya bashi abaya.
Wannan duka Shehu Dahiru ne ya yi masa wannan kyautar. To sai ka nema da shi da ya je ya ba da kariya a janabin Allah da manzon Allah, da zikiran nan ya ba su kariya a Bauchi, shehi ya gayyace shi ya yi masa wannan. Wane ne ya nemi albarkar wani? Wane ne ya yi amfanar da wani? Wane ne ya kai wa wani ɗauki? Me ta sa a bayan hatta shin yake cewa da shi ɗan mu Sheikh Abdul Jabbari, ɗan mu Sheikh Abdul Jabbari yake kiransa, kafin al'amura su zo su martake su jujjuya. Har zaka zo kai wannan magana? Kai fa kuna tutiyar ku almajiran yaran shi Makarini. Sai Makarini ya karatu yana cewa malamin sa shi Sharif Salih Al-Yarwawi. Shi ma yana cewa yayi karatu na tauhidi kamar yanda ya rubuta a littattafansa wajen Sheikh Abubakar Atiku kan Sanka. Shi kuma Sheikh Abubakar Atiku wannan ilimin ya karɓe shi a zauren Qadiriyya, duk da ba a haɗa Tijaniya da Qadiriyya, ba a neman albarkar dan wata ɗariƙa. A nan ya je nemi albarkar ilimin tauhidi, a nan ya laƙanci yaya za a kaɗaita Allah. Farkon ilimi da ake buƙatar bawa ya san shi, a nan ya san shi, a zauren abuzin Maulana Amirul Jaish radiyallahu ta'ala anhum jami'an. To da haka ka nemi tarihi. Duk ƙasan nan da Maulana Aminu Wa'izi ne karaɗe can da can da can, ya ba wa shehinnan nan kariya, ba wa ɗariƙa kariya, ba wa ayyukan ta kariya, duk kuna ina. Sai dai zamto kowa ya ɓuya ya shiga lungu. Kowa ba guntun wanda kake shi. Wayo wayo ina Shehu Malam Abdul Jabbar, duk inda aka taba, ko mu nan a guru. Su gwani wani, su malam wani, dukkan muka haɗa kai lokacin kan mu 'yan shekarun namu nawa ne? 'Yan shekaru 'yan kalilan, amma dai mun riƙe saboda ana gwagwarmaya a cikin layin tare da yarantar mu. Tunda gaba dai ni shekaru na ma ka da har yanzu ko 40 ban cimma ba, har yanzu. To dan haka muka kira shi mu ma, ya zo ya ba da karatu akan tauhidi, ya zo ya ba da karatu, ya fesa fiya-fiya kuma akan waɗannan miyagun na zamani wanda suke addabar gashi. Kuma har da za ku yi wannan maganganun, Baucin sau nawa muka je ta? Ina take Bauchi, ina ɗariƙa take, ina sufanci a Bauchi, bayan gaba ɗaya salafiya ta mamaye ko ina, su ne masallatai nasu ne, makarantu nasu ne, ku kuna ina, ina gwagwarmayar da kuke? Komai sun mamaye, abin takaici. Kuma wa biki lil Bauchi lima halla lil Bauchi, ka iya cewa tashi ka miƙe kai zub da hawaye kai kuka ga bala'in da ya faɗa a Bauchi. Wannan kenan. Da haka mu je gaba batunsa na cewa su ba sa faɗa da kowa.
Muna kare kira ga al'umma su sani cewa ba faɗa muke da izala ba, ba faɗa muke da salafiya ba, ba faɗa muke da ko da Boko Haram. Akan wannan nukɗar sai wanda ya zo ya shiga gaban mu. To wanda ya shiga gaban mu, to ko da ya kira sunan shi shine da Tijjani dan Faida, ko da ya kira sunan shi shine dan izala ko dan salafiya, ko da ya kira sunan shi da wahabi ko Ahlus sunna, to sani abokin faɗan mu ne akan kare Annabi Muhammad.
To, kun ji abin da suka faɗa. Ya ce ba sa faɗa da kowa. Shi ma wancan na farkon da muka daddanna shi, ai yayi batu irin wannan. Cewa ba ma kallon dan Shi'a, ba ma kallon dan Izala, ba ma kallon dan ɗariƙa. Shi ma gashi wannan ya ce ba sa faɗa da kowa, kai hatta dan Boko Haram kowa ba sa faɗa da shi sai wanda ya shiga gaban su. Waye wanda ya shiga gaban su? Shine wanda ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ko dan wane ne suka ce za su buga da shi. Allahu akbar, ko dan waye? Wayan magautan annabin na mu'asiranka kake nufi ko tun na farko? Akwai fa na farko wanda da an yi magana, ah sayyidina wani, sayyidina wani, ah magauta ne fa na manzon Allah. Dan annabi har tofin alatsi ne yayi, amma a yau masoyanka ne. To ba nan karatun za mu biya ba, amma dai ka sani suna nan tululu magautan manzon Allah na baya. Mu muna ɗaukowa tun daga magautin annabi na farko, duk wanda ya bayyana magaucin manzon Allah ne, har wanda ba za mu tarar da shi ba na tashi ƙasa, mu a wajen mu abokin rigiman mu ne, kuma maƙiyi ne, ba ma ƙaunar shi, ba ma san shi saboda ƙiyayyarsa ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To amma tunda da bakinka ka ce wanda ya shiga gaban ku ya taɓa annabi shine abokin rigiman ku, to bara mu bi ka da wa'annan shalasili na BDS na wa'anda suka taɓa manzon Allah, mu ji su me kuka faɗa a kansu. Kun ce a kama, kun sa su a bayananku kullum kuna yi kamar da Maulana Ibn da kowanne jaba da kowanne kare da doki da ya tashi, oh ai kama Abdul Jabbar yana sufanci, yana son sufanci, amma ba ma tare da shi, amma kaza kaza kaza, amma wannan ne irin hauka ne.
Inda gaske kuke, ai ga wasu da ba mu ji kun ce komai ba, ba mu ji kun ce a kama ba, ba mu ji kun ce a damke ba, ba mu ji kun ce su maƙiyan manzon Allah ba ne. Ga su nan za a sa ɗaya bayan ɗaya, ka fara musu da kuma Batijjani na Kano, mu ji me za su ci.
Cewa kai ne babba baya nuna ka kowa. Amma duk wanda ya ga haske gidan aljanna sai ya Umar. Darajar sai ya Umar. A gaban manzon Allah shedan zai zo ya birgima ya abin da yake so in ya ga abokin wasan shi da su. Amma sai ni Umar bai ce dan bai sai wannan da shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To al'umma, kun ji gashi inda aka mayar da Umaru a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan wal iyazu billah abokin shaidan ne, shi wannan ko layi ba sa iya hadawa. Kai kuma duk ma wanda ya ga haske a aljanna, duk wanda ya ga haske, ka zo kana rigima da tanshi da ya ce baya neman agajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga naka dan nukuryarka da ya ce duk wanda ya ga haske ba arzikin annabi ba ne, duk wanda ya ga haske a gidan aljanna arzikin Umar ne dan Khattab. Muka muna ga kowa duk duniya arzikin manzon Allah take ci. Daman Allah ta'ala bai ma kaddara ba sai dan a ci arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ake ci ko shi aka ci, shi ake ci a gaba ma arzikin manzon Allah za a ci, ko an gane ko ba a gane ba, ko ana so ko ba a so. Ko da kwa mutum yayi furci da bakinsa dan uwata, in ya isa ya ce duk wani abu da Allah ya masa tallafin sa a arzikin manzon Allah, Allah ya kwashe ya cire ya ga yanda za su kwaso ta da Ubangiji madaukakin sarki. Wannan shine. Dan haka me kuka faɗa a wannan? Gashi abin da ya faɗa. Kowa ya ka gan shi aljanna haske ba hasken manzon Allah ba. Kafin kai faɗa da tension, zo kai faɗa da wannan. Dan mu mun daka shi akan wannan sibil da baka da yayi akan manzon Allah, dan cin zarafi ne na manzon Allah, cin mutuncin manzon Allah ne, sa wani a gaban annabi ne. Mu kuma ƴan kowaye annabi ya fi shi. Dan haka muka jawo buyan rigar koma waye dawo baya, batan kai aka yi dole wallahi ya zamto a bayan manzon Allah kowaye. Sa na gaba mu ji me ya ce.
Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah al-azim. Kafin ya rufe na so yin magana ba ko ba zai ba. Kwanan baya karatu da muka ga darasi na shi ne na gobe karatun da na yi magana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yana kuskure. Ko ba ba wasu da dama sun ta maganganun cewa ya za a ce manzon Allah ya kuskure, ko kan kuma duk ɗan bid'a ne. Ba su a ce manzon Allah ya kuskure ba, idan aka dawo za su ce malaman su mene ba sa yin kuskure. Manzon Allah yana kuskure ga duk abin da ka sani ba mai ba wahayi ba. Yana iya hukunci kamar da na bayan sati haka nan yake, kuma dalilai na nan da za mu faɗe su ba sai lokacin da buƙata ta kama. Dan wani ya kai turo challenge, to lokacin sai mu tura mai dalilan da ya sa muka ce manzon Allah yana kuskure da duk abin da ba wahayi ba. Zai hukunci ya kalli zahiri, ya hukunci da zahiri, to sai ya zama to kuma ya addu'a ya ce Allah dukkan wanda wato na tsine mai ko na zage shi ko na soke shi ko na mai wani abu wanda ya zama to manzo Allah da zahiri ne, Allah da zahiri ne yake, Allah ka sa wannan ɗaukaka da matsayi a gare sa.
Ƙarasa shi yana maganar ai annabi har sahabbai yake kuskure.
Ina fata an fahimta tare manzo Allah bai sani ba. So da manzo Allah zai saba masa sahabbai, zai saba musu rai. Da ayoyin nan da Allah ya zarge shi kuma kanshi karan kanshi ayoyi da dama na cikin Qur'ani Allah ya zargi manzo Allah da irin hukunci ne da irin.
To yanda aka mayar da manzon Allah, shi ma yanda ya mayar da manzon Allah, ya mayar da shi wato yaran sahabbai, shi ne ma zai saba musu, shi ne ma zai yi ba daidai ba. Shi ma ka koma mu ka ga irin dakan da muka masa da challenge din da muka tura masa, tun daga nan yayi shiru muka kawaitar da matsiyaci akan wannan zantutuka da ga manzon Allah. Me kuka ce akan sa? Kuma sannan riwaya ya karanta, ya akai kuka yi ilajin, kuka yi maganin waɗannan riwayoyi din da ya karanta wanda ta kansa ya iya gaya manzon Allah wannan baƙaƙen maganganu. Da haka sa musu na gaba a cikin ƴan izala mai maganar wafatin manzon Allah da ƙin fitar rai.
Aisha radiyallahu anha take manzon Allah tana da ga wani kwano da ruwa a ciki, sai ya dan tsoma hannunsa sai ya shafa a fuskarsa yana cewa la ilaha illallah inna lil mawti la sakarat, la ilaha illallah hakika mutuwa tana da magagi.
To ina samarin Bauchi masu kishin annabi? Gashi kuma wannan riwaya ce tana dan riwaya ce tana nan cikin Bukhari, ya ka iya da ita, tana nan a Bukhari 6510. Kuma sannan wannan riwayoyi ne a cikin Bukhari da suka tasamma wa 42 Tun daga riwaya ta 466 zuwa riwaya ta 6507, wanda sai ka ritsa su a wuri ɗaya zaka iya tantancewa ka gano ƙarerakin da aka yi na wafatin manzon Allah. Sai za ka gano duk ƙarerake ne, babu batu na cikakkiyar hanya guda ɗaya tacacciya ta yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati a cikin Bukhari, babu shi. In ka faɗi wannan, wannan za ta warware, in ka gaskata wannan, wannan za ta ƙaryata. Haka kallafi na qadar gazlaha min ba'di quwwatin ankasa. Dan haka manzon Allah ba wanda ya kai shi cika mafi kyau. A tambayi Imamu Ali dan a gaban sa manzon Allah ya cika. Sa musu nabiyin wanda zai ƙara fito da abin tarwai.
Aisha tana cewa radiyallahu anha, yadda na ga annabi ya samu raɗaɗin mutuwa, babu ɗan gatan Allah a duniya irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma tace yadda na ga ya ɗumauta ya dinga suma, tace to ba zai dame ni da kowa ma ya ɗanɗani ɗanɗanon raɗaɗin mutuwa bacin irin abin da na ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Ana sa masa ruwa, ana wanke fuskarsa, yana cewa ala ku saurara, inna lil mauti la sakara, wallahi mutuwa tana da maye.
To gashi wannan inda yanzu wani shehu aka gaya za ku ce wayyo Allah maki ne, ya zagi sufaye, ya zagi shehu ne, ya zagi su'ul katima kaza kaza. Manzon Allah ake gaya. An tashar da za a ce shehu wani wali wani ga yanda ya cika, ga kyawawan cikawa mafi kyau. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da ake rawaita a kansa. Wannan shi ba taba annabi ba ne, shi wannan ba cin mutunci ba ne, shi wannan ba Debora bace da gemu a makabarta. Me yasa ba ku ce ayi maganin sa ba? Me yasa baya cikin lissafin ku na wanda suka zagi manzon Allah? Shi wancan na farko me yasa ba ku sa shi a lissafi ba? Na biyu me yasa ba ku sa a lissafi ba? Na uku me yasa ba ku sa shi a lissafi? Da haka ci gaba da danna musu, da ko musu ɗayan na Sakkwata shi mu ji me zai faɗa, me nasabta manzon Allah dure duran ashariya.
To ba ba shi ka kuma imani bai zai ka. A wanda sai mun bata. Mai ma nasiha mu karanto ma aya, mu karanto ma hadisai, sannan mu gama da zagi da ƙwaryar zagi. Mu biyo baya da ƙwaryar zagi. In mu tambaye mu ce gashi an manyan mu suna yi da yana Abubakar ya bata. Na fata ko fahimta. Kuma ɓaci har mai gidan sayyidina Abubakar yana yi. Fiyayyen halitta duka duniya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har da shi yana zagawa in halin zagi ya kama. A kurba a ce ga hujja.
To kun ji dai ba Abubakar ba har mai gidansa. Shi me yasa baya cikin lissafin zaki, lissafin maƙiya manzon Allah a wajen nasabta manzon Allah abin da annabi ke cewa sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun ne ake nasabta manzon Allah. Har ga can ma a Bukhari yana sa wance ta dura watan ashar subbi haka kaza kaza. Wannan dabi'a da ko ba ma guje ba za a nasabta ita ba, ballantana fiyayyen halittu baki ɗaya kakaf sayyidul awwalina wal akhirina Muhammadur Rasulullah. Shi me yasa wannan baya ciki? To kuma wannan su ne irin riwayoyin da ake yaƙar su, ake kore su. Wannan dai riwaya ce ta Miswar ɗan Makhrama da ya dogara da ita wajen cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai yana zagi, wanda shi kuma yana cikin hazawira saffan da aka haɗa kai da su wajen qada'i ala rasulillahi wa ala sunnatihi wa ala ahli baitihi wa itratihi tahira. Sa mana cikin irin miyagun wannan salafawan na Kano, sashi mu ji me yake cewa shi kuma.
Dole hadisi sai manzo Allah su bace gindin abin nan asan. Ya ba manzo Allah ba, in yana sunnata.
To kun ji abin da ya faɗa, su ma suna sumbanta ba manzo. To kai din banza, kai din me? In tsirara ma zaka tafi ka tafi mana. Ana maganar manzon Allah wanda Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseeran. Wannan riwayar Maulana Aminu Wa'izi ne fito da ita, ya bi ta a isnadance da matanance, ta zamto ƙarya ce kuta aka yi wa manzon Allah, kuma an san wanda suka kirkira manzon Allah ɗin nan. Sai nasabta manzon Allah wai annabi wai farraja baina fakil Husayn, ya yaye ya buɗe tsakanin cinyoyin jikansa yake tsotsar azzakarin sa wal iyaz billah. A ga manzon Allah wani mahaukaci mai gari a haɓo ya fito ya ce wai su ma suna yi, to kai ka yi mana. Wai kuma yaro yan an wanke shi wai ina ne, wai an wanke yaron ma za a tsotsi ko ina har hanjinsa, ka je ba gida sai an wanke. To a can ce aka yi wankewa aka yi. Kaga shi kansa ya san cewa ƙarya ne, ba daidai ba ne a nasabta manzon Allah, amma saboda matsiyata ne, waye yayi magana shine Maulana Amir Wa'iz, shi kuma ya zamto dudan su, shine kawai rashin sallamarwa. Allah ka kiyashe mu daga to wannan jama'ar duniya ku sani suna daga cikin irin riwayoyin da Maulana Amir Wa'iz ne ke likitanci a kansu na korewa manzon Allah su, dan kar a mayar da musulmai maguzawa ba su sani ba.
Na'am.
Mai tambaya ta gaba ke cewa, assalamu alaikum malam, Allah ya saka muku da alkhairi, da fatan za ku koma gida lafiya. Sai take cewa wai dan Allah malam, menene abin da yasa aka ce mai haida za ta rama azumi kuma ba za ta rama sallah ba?
Wanda shi ya zai tashi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi a cikin kabari.
La ilaha illallah, ya salam. Shi kansa dan jaridan kira ke ya salam ya salam. Daga tambaya ka ce aje a tambayi annabi a kabari. Wannan ba wulakanci ba ne da rena annabi. Ina majar, ina gangan kwan Tijjaniya, salafiya, qadiriyya, salafiya, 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 izala, salafiya. Me yasa ba ku haɗa aure ɗaya ba kun ci aka ku kuma wayannan ƴan fairar me yasa ba ku sa shi cikin irgen wanda suka zagi manzon Allah ba? Wannan ba cin mutunci ba ne daga tambaye ka in baka sani ba ka ce Allahu a'lamu mana. Ka ce ma baka sani ba mana. Ba nisful ilmi ba sai aka ce la adri nisful ilmi dan me, amma kawai sai auka annabi wai aje a tayi. Wannan ba wulakanci ba ne da cin zarafi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai aje a tashi na kabari a tambaye. Allah ka kiyaye mu da sarrai. Sa musu na gaba, mun dinga musu markasu kenan.
Cikin duk abin da babu wanda yake iya yi sai Allah, to kar a nemi taimakon kowa, a nemi taimakon Allah to. Wannan ita ce. Yanzu ta Zamfara ba tana cikin bala'i ba? Wa zai iya yaye bala'i? Annabi na iya yaye wa Zamfara bala'in da take ciki ko Allah ne zai iya? Don mutanen Zamfara yanzu bala'in da jihar Zamfara take ciki suka koma kiran sunan manzon Allah ya zo ya yaye musu bala'in da suke ciki, to sun nemi abu a wajen wanda ba zai iya yi ba. Wajen yi, in kuma kana ganin zai iya, to ko za ka ci kiran sunan shi.
La ilaha illallah.
Ka ce ya zo. Allah madaukakin sarki cewa yi.
Bar shi, bar shi, bar shi. Kun ji dai, in kuma kana ganin zai iya ka je ka ce masa ya zo. Annabi ake gaya wannan maganar yau a ƙasar musulmai, ba a Osun ba, ba a Ondo ba, a ƙasar musulmai ake gaya manzon Allah ne. Shi wannan abokin buga ta ku dan me yasa ba ku sai cikin makauta manzon Allah? Wannan ba tanƙisi ba ne ga janabin manzon Allah. Tanƙisi fa keta alfarman manzon Allah. Annabi ake gaya haka. Je a taso shi. Je ka ce ya zo. Su kama sunan magani in zai iya. Wai annabi ake ga in zai iya. Wannan duk ba sa ciki, wannan duk tabbatarwa suke. Allah tsine muku albarka wallahi in ba ku tuba ba. Duk wannan abin da suke faɗa duk ba kuna ganin su ba su zagi annabi ba, ba su ci mutuncin manzon Allah ba. Sai mai korewa annabi wannan kazantar. Wallahi ya kamata ku yi wa kanku karatun tanutsu. Kawai dan an bakku kun sarara kuna ta zagin duk wanda kuka ga dama. Ku ta zagin ban Allah bai ji ba bai gani ba. Annabi bai ce albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara ba. Bayyanan nan ya bayar, ya bayar, ya faɗa, ya rubuta, ya kuke so ya muku? Shi kansa wannan munafikin ce Ibnu Taymiyya ya ce in mutum yayi magana to ko da ana ganin zamiya ce a duba bayansa ya take. Haka tanshin ya faɗa. Saboda haka shi shekararsa 30 yana ta kare sunna, yana kare manzon Allah. Da haka ko yanzu yayi subulla baka akan manzon Allah, ya kamata a duba aikin sa na baya dan a fassara wannan. Shi Maulana Aminu Wa'izi ne me yasa ba a masa wannan ba? Shi bai yasa ba a ja Ibn Taymiyyah ya ce ba. Wannan irin addini muke yi na gidadanci, na sarrai, na hauka. Wannan abin da kuke kuna nesanta kafirai, kuna nesanta kiristoci daga musulunci. Ya kamata ku tsaya tsayin dak. Wannan karatun da ake duk duniya a yau suna buƙatar shi. Dan ku nemi bidiyon basalafan da Kiristan ya tsara shi akan cewa kun rawaita kun inganta a Bukhari cewa annabinku yana aure, ya aure na Aisha a shekara 6, ya tare da ita a shekara 9, dan me ku ba kwayi? Ta gagara ba da amsa. Sai tambaya yake yi, ina hujja, ina dalili, ina reference. Ya dubo ta reference ya ce gashi a waya. Yace a shi so yake a kamihi littafi. A ƙarshe dai kiristan ɗin da ya ritsa shi sai yake cewa a ai kuma ashe dan tunani yake taya zai kwaci kansa. Ai kuma Yesu Almasihu bai yi aure ba, kuma ya maka kuna yi, me yasa ba ku bi sunnar sa ba? Eh shikenan, wannan ita ce amsa. To maganin wannan riwaya likitancin ta tsaf sai ka zo ka cikin mujammau asabil kafi war raqim, sai a magance ma ita, ka gane inda manzon Allah hanya sahihiya ingantacciya da ta dace da shari'a wacce manzon Allah ya auri Ummul mu'minina Aisha radiyallahu ta'ala anha. Sai ka ganta ta wai ta fita, babu wani gubaru, babu wani kura a kanta. Wannan kenan. Sannan sa musu su ci gaba da faɗa.
Makomar uwayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam banda Dr. Ibrahim Jalo ya fito na karantarwa. Duk da aka yi za a kai muke su fito a kare malamai a cikin jagorancin da aka ce wannan
Ƙarasa shi ai guda biyu ne. Ƙarasa inda yake cewa mu muna cewa annabi iyayensa ƴan aljanna ne, ba a hana mu ba, dan me za a hana mai cewa ƴan wuta ne? Danna.
An ja zaman lafiya ban ja fitina. Kuma ba a hana ɗan ɗariƙa su faɗi cewa iyayen magana na aljanna ba. Ba a bari ba hana su ƙarfi da wancan hadisi na musulun ba, illa a biya za ka kalla. Ba hana ɗan shi'a su faɗi daɗin bakin su ba, su ce har Abu Lahab, ba wai Abu Talib ba, har Abu Lahab wanda ga aya na a cikin Qur'ani tabbata da Abu Lahab wa ta dan shi'a sun ce ma su da ma a karanta ta. Ya za ku jinin manzo Allah yana wuta? To kuma Allah ne ya faɗa. Abu Lahab jinin manzo Allah ne, Abu Lahab kokon manzo Allah ne. Amma Allah ya ce tabbata da Abu Lahab wa ta. Abu ne kada wani.
To, kun ji ga abin da yake faɗa. Za a hana wani cewa iyayen annabi mutum bayan hadisi, hadisi ne, hadisi ne, za a hana shi faɗa bayan ba a hana masu cewa iyayen annabi yan aljanna ba ne. Saboda su haka bala'insa a ce iyayen annabi yan aljanna. Me kuka yi akan wannan? Shi baya cikin magaucin da kuka irga, ban ji kun sako shi a cikin sawun su jala su dan goma ba, su Abul Inyas duk ban ji kun sako shi ba, layin su tanshi duk me yasa ba ku? Ko a'a wanda ya taba annabi sai wanda ya taba shi a Bauchi shine ya taba annabi, duk wanda zai taba annabi ko dan ina ne wannan annabin daban ne. To dan haka yanzu kuma sa musu har yanzu dai sakwata nan masu batun ziyarar manzon Allah.
Sai suna cewa Annabi Musa yana da ciwon gwaiwa, shi yasa baya son wanka a cikin mutane. Su al'ada su kowa zai fito wanka ne, sai an fara taba mutuncin Annabi Musa, taba mutuncin annabawa kuma zai taba risalar su. Sai suna cewa Annabi Musa yana da ciwon gwaiwa, shi yasa baya son wanka a cikin mutane. Su al'ada su kowa zai fito wanka ne, sai a rinka ganin wani ce kai wani ya haɗu, wani ba ya dace, ya wani duk wanda yake kuwa bai da gaskiya ne. Da aka ce tun da kaga haka yana da wani aibi ne da yake so kar baya so mu gani. Shi kuma addini ya hana haka. To kunyar ta sa ba zai iya fito wanka su gani ba, sai Allah ya sa dole sai ya fito su gani. Da so gani suka ce tab ashe yana da cikakkiyar halitta, kafin sai kayan ya tsaya. Sai ɗauka wanka. Yace amma tun da dutsen nan ya sa ya ji kunya a gaban mutane sai ya sha duka.
Kun ji inda riwaya ta mayar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam kalimullah najiyullah. Kun ji dai a riwaya kenan, tsirara gaban mutane, kuma sannan a ƙarshe ma aka nazabta mishi dukan dutse ya dinga, har ma wai da akwai gurbin dukan da ya masa. Wata riwaya ta ce mari ne, wata riwaya ta ce ta sa sanda dinga duka. Yanzu meye hukuncin ko me kake so kai ta'abiri ga wanda aka gan shi yana dukan dutse? Kamar kai ne mutum ya jefe ka da dutse, maimakon ka je ka rama ya ka ɗau dutsen kana ta duka wai rama kake. Wannan ba nasabta wani abu ba ne mara daɗi akan annabin Allah. To ita ma wannan riwaya tana daga cikin wancan Maulana Aminu Ibn Taymiyyah fiɗe te mana karatu ƙarya ce ƙirƙira ne. Azaw Musa la takunu kallazina azaw Musa fa barra'ahu Allah mimma qalu wa kana 'inda Allah wajiha. Kwata kwata ba wannan batun ba ne na wato zatansa da a cewa shi adaru ne mai gwaiwa ne, wal iyaz billah, ba wannan ba ne. A'a, zargin sa ne akan cewa shi ya kashe dan uwansa Annabi Harun. Ubangiji ta'ala ya sauko da gawar, ya umarci mala'iku suka sauko da ita, suka gan shi. Kalwaz magana ne la takunu kallazina azu Musa fa barra'ahu Allah mimma qalu, da ya sauko da gawar Annabi Harun suka ganta, suka ga babu abin da suka tuhume shi akai na kisa, suka ga gawar lafiyar talau. Da wannan Allah ya kwaci Annabi Musa daga dankar zatan da Banu Isra'ila aka zo aka juya aka da wannan riwaya. Ita ma tuni Maulana Abdul Ibn wannan ba taɓa janabin Annabi Musa ba ne, wannan da ba ta taɓa janabin Annabi Musa. Shi wannan da ya faɗa kun sa shi a cikin sawun makiya annabawa. Sa mu ji.
Dama shi an makasudin zuwa hajjin su ziyarci manzon Allah, dama ai hajjin ba ta kuɗi dai da aka yi. Dan duk wanda ya tafi aikin haji don su ziyarci kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wahala banza yayi, almubazzari ne, ya ba da kuɗin shi da banza. In dai dan ya ziyarci kabarin annabi ya tafi haji, to kuɗin shi ma bai san inda ya kashe su. Don
To, kun ji. In dai ka je haji a ranka ka ji dan ka kai wa annabi ziyara ne, shikenan ka kashe kuɗin banza, ka yi almubazzaranci ma Allah kama ka zai. Dan wala menene wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbih kafura. Gashi abin da yake faɗa kenan akan ziyarar kabarin manzon Allah, saboda kiyayyarsa hatta manzon Allah yana raye an yi ta, bayan komawa an yi ta. Dan haka in za ku tsaya a ƙwace annabi daga dankar waɗannan matsayata, ku tsaya, ku tsaya kyam da kafafunku, ku bar wani abu sunan sa mata, ku tsaya ku shiga taitayinku. Sa musu na gaba me yake cewa? Na gaba shi ma mai batun ziyara. Na ba a gan shi ba?
In ɗin banza, in ɗin wofi, in jaki alade da kiki. Mu muna faɗa akan manzon Allah duka malaman Kano ma su ɗinwa. Akan manzon Allah duk malaman duniya su ɗinwa ba. To amma kun ce ana magana zagi annabi, waye ma Jabir ko? To ai mantawa kai. Abdul Inyas a Kano shi ne ya fara zagin annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace da annabi Muhammad zai tsago daga kabarinsa da ke Madina, in bai bi Inyas ba sai mun taka wuyansa. To Inyas ɗin banza, Inyas ɗin wofi, Inyas jaki alade da kiki. Idan ana maganar manzon Allah.
To ga su abokan hamayyan nan wanda kuke so ku haɗu kai, gashi irin cin mutuncin da suke wuce nan, irin zagi na rahin mutunci. Da haka aka ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighayri. Da haka mu yanzu rikicin mu mun girmi rikici akan shehuwa ne shehuwa ne. Mu yanzu kawai rikicin mu akan manzon Allah. Mu jirgin mu na Ashabul Kahfi kawai waye ya taba manzon Allah mu murƙushe shi daga sama har ƙasa. Waye ya taba ƴaƴan ɗakin manzon Allah, ƴan nukuryar manzon Allah, mu ba shi kashi da hujjoji, mu tabbatar masa da babu wasu ƴaƴa da Allah yayi irin ƴaƴan ɗakin manzon Allah. Man ka abihim mallahu mislu ummihim wa hum fihim alqur'ana anzalahu ar-rabb wa man yakul lil hasanaini harban fa innani amamahuma kabushun idha iltazzat alharb. Abin da yake gaban mu kenan. To gashi yanda suke tasa ku, amma ku da ku Malam Abdul Jabbar, Malam Abdul Jabbar shi ya dame ku. Abdul Jabbar, Abdul Jabbar ya kaza, Abdul Jabbar ya kaza. Gashi an zo har gidanku, an zo an daka ku, an casa su. Sa musu inda ya zage su shi wannan ta uwa ta uba, kuma ya ce in su masoyan annabi ne su fito, ai sai ya musu akan tawassuli. In ku masoyan annabi ne me yasa ba ku fita ba? Bismillah.
Karfe 6 na asuba, ƙarfe 7, ƙarfe 8, 9, 10, 11, 12, muna zaune dam da kau a Bauchi. Abul Fatah idan tsohuwarsa ta fito. Junaidi dan gyatumarsa ta fito. Ina wane ne wani waye mu koza? Idan ku ɗan maza ne, mu ɗan maza ne. Gobe na rantse da Allah sai mun murƙushe kun gama. To duk ɗin topic ɗin ba ya ƙara faɗi. Ba ma maganar akan cewa ba a neman taimakon annabi ba. Ku zo ni magana Allah yana sama ko yana ƙasa. Ku zo ni magana akan halaccin tawassuli da manzon Allah, ya halatta ko bai halatta ba. Ku zo ni magana wai su ƴan ɗariƙa ma wanda irin ƴan iska ne. Kun ma raina mana hankali wallahi.
La ilaha illallah. La hawla wala quwwata, la hawla wala quwwata illa billah. Wannan fa home ɗin su yaje ta ƴan ƙwallo, home gidansu ya je Bauchi fi dinga zage ta uwa ta uba, ya zagi ɗariƙar, ya zagi kowa, kuma ya fita ba ɗan da ya iya. Ba wai rigima ba, tunda a ilmance ke so ku kalubalance shi, me hana ku kalubalance shi? Ku kalubalance shi mana, ya ba ku tam, ya muku ko taɗe, ko taɗe ya fita. Kuma yanzu kanku yana kan Malam Azzabar saboda kun raina mutane. Inda gaske ku kuma sai annabin ya ce ya ƙara tofe, ku zo akan Allah yana ƙasa ko yana sama. Aqida ku shine Allah ta'ala yana ko ina, ba irin tasa aqida ba ta cewa Allah yana sama da zatin sa. Dan me ba ku iya fitowa kun yi jara'a dan ku karɓi aqidar ku ba? Da ya muku kalubalanta akan tawassuli kama kafa da manzon Allah, Me yasa? Ai aqidar ku ce, ba ma da annabi da shehannai ma muna kama kafa muna neman albarkar su, ballantana uban ɗakin su, jagaban su baki ɗaya Muhammadu Rasulullah. Me yasa ba ku fito ba kun kalubalance shi? Ni a nan na yi program na ce duk lokacin da sako ya same in shi dan halak ne, shi dan namiji ne, to ni dan namiji ne, halaliyar manzon Allah ne, mu fito mu haɗu da shi a tasha daga cikin tashoshin da ya ga zai iya, da ba za a yi ha'inci ba, za a yi adalci tsakaninmu da shi, ya faɗa in faɗa, ni baje kolin hujjoji, duniya ta ji, duniya duk ta ji, wanda ya ga gaskiya a wajen su ya ɗauka, wanda ya ganta a wajena ya ɗauka. Amma ku gashi ya zage ku uwa da uba ya fita, kuka gaza bashi amsa, kuka gaza tarasta ku bashi amsa. Kuma amma wanda ya dame ku ku Maulana Aminu wa izinin, ya kamata ku ji tsoron Allah. In za ku yi wa kanku karatu, ku yi wa kanku karatu. In za ku yi karatun tanutsu, ku yi karatun tanutsu. Al-ilmu bad laysa aryan sa'igan lakin junatul hazal mutabad. Ba wai ilimi ba ne wannan abin da kuke, ba ilimi ba ne, ba hikima bace, ba dabara bace. Ku zo kuna ta zagin bawan Allah. So don haka wannan shine ƙarshen amsoshi na zuwa gare ku, da fatan kun ji wata iya ha'uzun wa iya. Kuma duka wannan jawabai da ne da amsoshi da na baku, wallahi duka ko da an ce jan kunne ba su fita ababun nasiha ba, addinun nasiha bai fita ababun nasiha ba. Kalmomi ne na jan hankali domin a tsaya a shiga cikin taitayi. In za a kare annabi, a kare annabi da gaske, kar a tsaya a yi wasa. A yana su khallul hazala, ita za ku yi amfani da ita ta haƙiƙa. Waqfu Muhammadan wa illa tarawni dahara jadda bara'i. Allah iya mana ya taimaki gaskiya da masu bata kariya albarkacin shugaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.